Abokina, hanyoyin da za ka gane mutum yana maka hassada. Hanyoyin da za ka gane wanda yake kusa da kai yana maka hassada. Na farko shine kai ne ka siya wani abu, ko ka siya gida, ko ka siya mota, ko ka siya mashin. Ka zo ka ba da labari wa wanda kake tare da shi, ka ba shi labari. Kana ba shi labari, instead of ya faɗi alheri, ya taya ka murna, ya nuna farin cikinsa, you understand? Sai ka ga ya rage maka magana. Duk waƴansu abubuwan da kuke da shi ya rage maka magana. Ko kuma sai ka ga yana so ya ga ya kushe abun da ka yi. Kai, ai wannan mota, ai wannan motan ba a yayin shi ai. Wannan mota ai yana da saurin lalacewa. Kai, gaskiya ni ina ce ma irin wannan motar za ka siya. Ai wannan mota ai yana da arha ai. Yana nema ya ga cewa ya kushe motan ko ya nuna maka, ya gaya maka wani kalamai da ba daɗi. You understand? Saboda me? Ka ji cewa dai kai wannan abun da kake alfahari da shi, ka daina alfahari da shi. Yana maka hassada ne a ɓoye. Ko kuma ya ga cewa ya rage maka magana saboda ka siya wani magana, ka siya wani abu, ka siya wani abun alheri. Amma sai ka ga cewa da kuna magana da shi, kuna magana, amma ka ga cewa ya rage, yana ɗan canja maka, ka rasa gane kanshi. You understand? Saboda ka ba shi labarin wani alheri da ya faru da kai. To wannan mutumin yana maka hassada. Yana maka hassada. Duk lokacin da ka ga cewa an ba da wani labarin abun da ka yi na alheri, na biyu kenan. Duk lokacin da aka ba da wani abun, aka ba da labarin, kai, ai wane, wanen nan yana da kirki. Ai yayi kaza, ai yayi kaza, ai yana kaza ma, ai yana kaza, ai yana kaza. Kai, sai sauri ya kushe ka. Yana sauri ya kushe ka. Ko kuma shi kuma lokacin da aka ba da labarin alherinka ya kawo wani labarin sharrinka. Shi dai damuwansa an faɗi alheri a kanka. Shi kuma yayi ƙoƙari ya ga ya kawo wani sharri a kanka. To wannan mutumin yana maka hassada. Yana maka hassada. Tabbas yana maka hassada. Na uku shine yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi gulmanka. Yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi gulmanka. Yana ƙoƙari ya ga cewa ya yi gulmanka. To wannan mutumin yana maka hassada. Na huɗu shine duk lokacin da ka yi wani abu, you understand? Zan ba da misali. Kai ne kana da wani content ɗin da kake yi. Misali, kana wani abun da kake wanda kana birge jama'a. Kamar yadda nake videos ɗin nan, waƴansu mutane ina birge su. Amma sai ya zamana cewa shi kuma yana kushe ka. Shi kai baka mishi ba kawai yana kushe ka. A wannan me ne? Kowa ma zai iya wannan abu. Ai wannan ba wani abu ba ne ai. Kowa ma zai iya. Don me? Don ya faɗi haka sai me? Ai ba sabon abu ba ne. Wannan ma ai ana yin shi. Ya nuna cewa yana so ya nuna cewa wannan shi ma zai iya. Ko kuma yana ƙoƙari ya ga ya yi copying, ya ga abun da kake shi ma zai yi copying, ya ga ya je yana yi. Ya je yana yi saboda me? Yana kishin ka ne saboda yana so ya yi abu kaman ka. Kana yin abu shi ma ya je yana copying ɗin. Akwai bambanci tsakani misali ka siya mota, you understand? Sai ka yi alfahari ka ce Allah ya baka mota kai ma. Ka yi addu'a Allah ya baka mota. Wannan ba hassada kake ba. Amma misali, misali nake badawa. Ka je ka siyo, ka zo kana saida, misali ka je kana saida wani abu, ka je ka buɗe wani abu the same thing. Misali kai ka zo kana saida generator, ka buɗe shagon generator, kana tare da mutum, shi ma sai ya gudu ya je ya buɗe shagon generator kusa da kai. Bayan ya buɗe shagon generator sai ka canja ka koma kana saida kayan electronic. Shi ma sai ya koma yana saida kayan electronic. Wannan yana hassadan ka ne. Hassada yake maka. You understand? Duk wanda yake copying abun da kake yi yana maka hassada. You understand? Yana maka hassada. Ka canja yana copying ɗinka yana maka hassada. Akwai hassada a ciki. You understand? Amma akwai wanda yake copying kuma saboda kana birge shi ne yake copying ɗinka. Wannan akwai bambanci. Allah ya sa mu dace. Ku yi sharing ɗin wannan videos ɗin idan ya birge ku. Sannan ku je ku danna YouTube channel ɗina a ƙasan hotona, ku danna subscribing. Ina so in samu 100,000 subscribers in sha Allahu. Allah sa mu dace.